Shikenan, wannan tattakin da su suka ɗauka mu ne muka ƙirƙiro a nan, har suna cewa wai wani ne ya sa mutane suna takawa da ƙafa gari gari, tun daga Kano zuwa Zaria, daga Funtuwa, daga Malumfashi, daga Pambegua, wai haya suna ce mashi wai an yi miƙati. Ka zo mutane kullum su ta wai an yi miƙatoti daga ina ne, sai an waƙata wai wani ne ya sa su sarƙa yin kana suna takawa. Zai ce ku ba ku gane ba, ba wani ne ya sa a yi ba, inda wani ne ya sa to shi ma kuma ku sa a yi mana, kuma ku yi mana. Sai kuma ku ce to tunda abin nan ana yi ne, tunda kuna da ƙungiyoyi, to kuma a ƙungiyanku ku ce jama'a su taka su je wani wuri, ka gani kowa zai tafi ko ba lura ba. To kuma ballantana ma idan kuka taka ma, ko da hukuma za ta taimaka muku ku taka ɗin, a kawo muku 'yan sanda su kare ku, kuma a kawo muku ba ku abinci ba, hukuma ta muku komi. Ai mun ga lokacin da aka kira gangami a nan Abuja na goyon bayan wani ya zarce, aka ce za a tara miliyan mutum miliyan ko nawa suka ce, ko miliyan 4 ne? Miliyan 2 ne ma ko? Mutum biyu, miliyan 2. To sai gashi wani ma ya ce ka gani dama miliyan 2 muka ce, ka gama yanzu mun samu miliyan 4 ma. Amma suna ruɗan kansu ne, ko 400,000 ba su samu ba. Ka gane, sun san suna ruɗan kansu, kai ko 4,000 ma ba su samu ba. Don za ka gan su ɗan tsiraru an nuna su an ba su Eagle Square. Har kuma aka yi fira da wani, ina jin BBC da gangan suka yi wannan firar da wani, suka ce me za ka ce da wannan taro? Ce mun gode ma gwamnati, ya ba mu wurin kwana, ya ba mu abinci. To wannan an tura masu asiri, gwamnati ne ya ba su wurin kwana, ya ba su abinci mai daɗi. Sun gode ma gwamnati. Kaga wanda aka wahaya kenan, an wahayan mutane ne. Amma wani lokacin da aka ce mutane su je gangamin, aka buga ƙararrawa a Kaduna, aka jera motoci a wannan wajen Kanta Road ɗin, aka jera luxury bus ana buga a zo a shiga, kowa ya je za a ba shi ₦5,000. Ga motoci sai mutane na shiga, kowa ya je za a ba shi 5,000, suka ta shiga suka, amma akan hanya za a ba su deposit. Sai aka ko da shiga sai a ba shi 2,000 ya zauna. In an je Abuja kuma za a cika masa raguwan 5,000 ɗin bayan taro. To kowanne ya je da aka ba su 2,000, sai aka zo kan hanya Abuja aka tsaya za a sha mai, kowa sai ya ji fitsari. Daga nan bayan da suka ɗan fita a sha mai, kafin aka motocin ba kowa, kowa ya arshe da 2,000 an gama. Muna ba ku misali ne cewa wani abu in ka ƙirƙire shi ba addini ba, ka fahimta ai, sai ka ga ba zai yi ba. Ko da ko ai ya samu goyon bayan wa'insa. To amma abu na addini shi kakan gan shi ya fita daban ne. Mutum ne ya sadaukar da ransa yadda yana yi, ba mu ne muka ƙirƙiro ba, an fahimta ai, ba ƙirƙirarren abu ba ne, ana yi a ko'ina. Amma da yake Allah ya jarabci mu da zama a cikin wata al'umma wanda ita abin san ba ta ma tunani, ba ta hankalta gaba ɗaya, abin da ban al'ajib. Kaga mutanen nan san ba su da hankali sam. Kun ga dai lokacin da Kudus a bana aka shafa aka ce duk duniya ba inda aka kashe mutum, hatta a birnin Kudus ɗin ba a kashe mutum ba. An yi taron Kudus gagarumi ranar Juma'an ƙarshe na watan Ramadan, amma a Najeriya an buɗe wuta a wuri uku, da Abuja da Kaduna da Zaria. Kuma a nan Abuja sun makara, masu Kudus ɗin sun kammala kafin su gano ina ne za a yi, don sun je sun yi kwanton ɓauna ne a tsammanin cewa za a fito daga babban masallaci ne, sai suka kwanton ɓauna a daidai wani wuri ake ce mai Yar'adua Center, nan suka je suka maƙe suna jira in an zo za a wuce su buɗe wuta. Zuwa can sai suka ji ai ga ashe an ɗauka a masallacin custom ne, har ma an wuce an kammala a wajen Wuse. Sai suka zo a guje, ko da suka je an kammala sai suka yi ta harbi a iska, suka yi ta harbi. Ba mu dai samu labarin an jima wani ciwo ba, amma sun ta harba harbi, sun harba tear gas wanda suka ragu, sun kuma kama wasu mutane yan uwa za su koma gida, su takwas suka yi ta duka, da ƙarshe kuma dai sun ba da belinsu. To amma a Kaduna an harbi mutane da daman gaske, an ji wasu ciwo, har ɗaya nan take cika.
Ina gaya muku na Kudus ne. Haka kuma na Ashura shi ma an buɗe wuta a Zaria, an ji mutane da dama ciwo. Wata bayan kusan kwana 54 ainihin ita ma ta cika. Wanda ke nufin lokacin sun ce a duk duniya nan da aka yi Kudus mutum ɗaya rak aka kashe ranar Kudus. To har muke ce musu yanzu kuma ga wata ma yanzu wanda aka harba ran nan, amma sai daga baya ta yi shahada. To duk duniya ba inda aka buɗe mu Kudus wuta sai nan. To haka nan kuma wannan Ashura shi ma kazalik, wannan Ashuran da aka yi shi ma ba wasu kuma suna da labarin a Kashmir sun buɗe wuta ko, amma ni ba hoto ba a nuna sun harbi mutum ba, sun nuna sun yi barikin, sun jefa tear gas, sun hana wucewa yan sanda, ko sun hana taron Ashuran gaba ɗaya. To a Afghanistan kuma shi ma an ce wani bam ya tashi a wani wuri, amma a nan ranar Ashura suka buɗe wuta bayan an gama Ashuran an yi komai, suka buɗe wuta a Zaria, suka harbi mutane da dama. Su yan tabbatar da cewa an kashe yan uwa bakwai, amma ana jewa ma ana jin an kashe mutanen gari har wala yau ba mu san adadin mutanen gari da aka kashe ba ko aka ji ma ciwo ba, amma yanzu ba da labari, amma dai ana cewa an yi harbe. Ba ku da labarin na mutanen gari?
An bincika ba wanda dai aka ji rauni, amma babu wanda ya mutu.
To shi to kaga yanzu to duk duniya kuma shi da aka yi Ashura ba inda aka yi harbi sai a nan. Wannan irin wauta har ina? Wasu a nan kawai za su yi harbi ne su kashe mutum, kun ba wai su harbin ba wai suna yi ne su don su hana Ashuran ba. Tun da wannan Ashuran an yi an gama, kullum sai an yi an gama kuma sai su zo su yi harbi, su sami su yi ɗan kisan kai dai ko yaya su tafi. To kuma nan zaka wannan ya saba ma hankali da dukkan kanuni da ka sani na duniya, amma dai kuma nan irin abin da aka kuma zaka ga ba wanda ya ce komi. Harbin da suka yi na Zaria ba wanda ya ce komi da sunan na hukuma, wai sai su ma da yan jaridu su suka ɗauka, sai su yan sanda ne suke neman wai yan jaridan su je su tambaye su nasu ɓangaren mara me yasa su yan jaridan suka ce, ah, to mu labari ne muka samu kuma muka je muka gani da idanunmu, shi abin da muka gani za mu rubuta. Wai me yasa ba su wajen su su tambaye su ba su ma su faɗa musu ta bakin su? Sai to abu ne ya auku mun gan shi da idanunmu, to sai kuma je muna tambayan wani, mun rubuta abin da muka gani ne. Me ma'ana ka je ka ce mu dan sanda ya ce maka shi ba da gaske ba ne, ba ma harbin da aka yi ko, sai kuma ka rubuta ka ce amma yan sanda sun ce su ba su harbi kowa ba. To ni irin wannan al'amari tun da yake an jarrace da wannan al'umma, sai mu ce musu to kun ga in ma za ku yi irin abin da na farko suka yi ne, to ku sani na farko sun yi, sun yi, sun yi, amma sun bari. Yanzu dai in kuma za ku yi koyi da magidantanku ne, tunda kuna da iyayen giji, amma kuka yi karanta kuna koyi da iyayen gijinku, to iyayen gijinku na London da New York, ko in ce Washington kenan, to su a can ma ana yin wannan, kun ba wanda ya ce kada a yi. Ana tattakin 40, ana yin Ashura. Wannan shekarar ma har an yi a ƙofar White House ko? Wani Ashura, a ranar Ashura an je an yi a ƙofar White House. Da nan ne ka je Bila za ka ce za ka yi Ashura, wai ka za ka gamu da karnuka mahaukata wanda ba su abin da suke yi ba. Amma ka ga can a ƙofan fadan gwamnatin America an je an yi Ashura. To amma nan kaga ya kamata su koyi da iyayen gijin su aiko, su ga cewa to iyayen gijin su su a wurin su sun ce akwai yanci na kowa yana yin addinin sa ne. Amma nan sun ce a'a ba za a yi ba ne, sun hana ne. Ba wai su kuma ba ne inda nake ba, abin da ke bani mamaki ba su taɓa hanawa ba. Ko sun taɓa hanawa? Amma sai sun je sun yi harbi, kamar dama suna da zumuɗin su yi kisa ne. To ba masha Allah, yi dai haka nan ne, tun da yake ba buri za ku cimma ba, illa za ku yi kisan kai ne wanda ya saba ma doka, za ku haɗu da ajaza'i insha Allah ba da jimawa ba kuwa, a nan duniya da kuma a lahira. Na san ba ku san ba su damu da lahira ba sam. In din kiyaye mulki ne, mulkin zai tafi, za mu halatta. In kun ba za ku tsira daga yin mummunan ƙarshe ba, za ku tsira daga ganin jaza'in abin da kuke aikata ba.